أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, mun amfani da wannan damar ne domin mu kira akan abubuwa guda uku wanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin wannan lokaci da muke ciki mai albarka. Kamar yadda 'yan uwa musulmi suka sani cewa lallai lallai siyasa abu ne mai muhimmanci a cikin addinin Musulunci, kuma wajibi ne mu kira domin hankalin mutane ya koma ga wasu abubuwa wanda ke ba su da muhimmanci. Kamar 'yan siyasa, kowa da irin hanyoyin da yake bi wajen ya ga ya ci zaɓe da kuma ya dawo da hankulan mutane zuwa gare su. To mu a ƙa'ida ta addini muna ganin cewa maganar a kalli siyasa ko a ce ɗan takara yana da ɗauki musulmi ya zama Muslim Muslim ticket, wannan ba shi ba ne ƙa'ida. Ƙa'ida shine waye wanda zai taimaki addininka, waye zai taimaki al'ummarka, ta ina ne kuma ake, waye kuma zai ma ɗan Najeriya gaba ɗaya adalci. Wannan shine abin da ya kamata al'umma su kalla domin su zaɓi ɗan takarar da ya dace gare su. Kuma lallai kamar yadda kowa ya sani, ya san cewa wannan zubin da ake yi babu wani ɗan takara mai matuƙar muhimmanci wanda yake da amfani don taimakon al'umma, wanda zai taimaki al'ummarsa, zai taimaki addininsa, wanda kuma ba zai yi kowane ɓangare zai masa adalci. To shi yasa muke kira ga al'ummar musulmai gaba ɗaya su kau da kansu da kau duk wanda zai kira ga wani abu wanda zai sawo shi ce wani Muslim Muslim ticket ko ya ce wani abu na ɓangaranci ko kaza, ba shi za a kalla ba. Waye mai adalci, waye zai taimaki al'umma, wanda zai ma mutane adalci. Kuma kamar yadda muka sani, mun sani cewa shi mataimaki gwamna ko shugaban ƙasa bai da muhimmanci a cikin mulki da ake yanzu. Kamar yadda kuka sani cewa a ƙa'ida ta shari'ar Musulunci ma babu mataimaki. Sayyidina Abubakar ya yi jagoranci amma bai da mataimaki. Sayyidina Umar ya yi jagoranci, waye mataimakinsa? Sayyidina Usman ya yi jagoranci, waye mataimakinsa? Sayyidina Aliyu ya yi jagoranci, a gaya mana mataimakinsa. Ashe ya nuna cewa mataimaki ba wani abu ne mai mahimmanci. Shi shugaba ɗin wanda ke da quality, wanda yake da lafiya, yake da ilimi, yake da matsayi, wanda yake da fahimtar al'amarin al'umma, shi ya kamata a zaɓa. Kuma mun kalli cewa babu wani ɗan takara da yake da waɗannan qualities ɗin guda uku da muka lissafa kamar Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, ko in ce Wazirin Adamawa, shi ne fi cancanta. Kuma muna kira ga al'ummar musulmai su zaɓe shi don taimakon addini da al'ummar gaba ɗaya. A nan jihar Kaduna ma kira ga al'umma su zaɓi Honorable Isa Muhammad Ashiru Kudan don taimakon al'umma gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala shi taimake mu, shi zaunar da ƙasar mu lafiya da al'ummar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.